بسم الله والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmai da muka saba haɗuwa da ku ta kafar nan mai albarka, wannan tasha wacce ta saba watso muku da shirye-shirye na addinin musulunci bayan sallamar musulunci da ta gabata, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya mana jagoranci cikin karatuttukan da muke yi. Idan ba manta ba, muna ci gaba da bayani ne kan darasinmu mai muhimmanci, azumi, hakikaninsa, hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da suke lalata shi. Mun kai gaba da muke bayani akan abubuwan da suke lalata azumi, kuma in ba a manta ba mun ambaci abu guda tara. Sa'an nan muka ware guda shida daga cikin guda tara ɗin nan, muka ce idan da mutum zai yi su da jahilci ba da ilimi ba, ko da mantuwa, ba wai yana cikin hali na tuna su lokacin aikata su da kuma tuna cewa su haramun ne ba. Sa'an nan idan da mutum zai aikata su a matsayin tilasci da aka masa, ba wai a raɗin kansa ba, idan haka ya kasance sai muka ce azuminsa bai lalace ba. Kenan kafin azumin mutum ya lalace ta hanyar jima'i ko fidda maniyi, ta hanyar sumbantar mace ko rungumarta, ko kuma cin abinci ko shan abun sha, ko kuma yin amai ko yin ƙaho, waɗannan abubuwa guda shida lallai sai ya zama ya san cewa aikata sun haramun ne ga mai azumi, ya san cewa kuma yana cikin hali na azumi. Idan da zai jahilci hukuncinsu a wajen shari'a sai ya aikata su, wannan mutumin azuminsa bai ɓaci ba. Haka idan da zai zama lokacin da ya yi sun ya yi su da mantuwa cewa an shiga Ramadan, sai ya rungumi matarsa sai mani ya fito, sai ya kwanta da matarsa ta manta ya manta sai ya jima'i da ita, sai ya ci abinci ko ya sha abin sha. Haka kuma inda zai zama tilasta masa aka yi ya aikata waɗannan abubuwan, nan ma dai azuminsa bai lalace ba. A taƙaice mun ambata cewa azumi ba zai lalace ba sai in an aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan tare da cikan sharuɗa guda uku, a nan ne azumin yake lalacewa. Kuma mun yi faffaɗan bayani gamsashe a darasi da ya gabata. Kuma mun alkawarta cewa ƙarshen wannan darasin, kasancewan an shigo ko ana ƙoƙarin shigowan kwanaki guda goman ƙarshe wadda ake kiransu al'ashirul awakhir min Ramadan, wasu darare ko yini 10 na ƙarshen Ramadana. In ka kasa azumi cewa goma goma ne kashi uku, in an yi goman farko aka yi na biyu aka zo goman ƙarshe, to daga ran 21 waɗannan dararen suna da albarka, suna da falala a wajen Allah. Sa'an nan kuma ana umurtanmu da mu ƙara zage damtse, mu ƙara ɗamara wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da irin bautan da ba mu yi kamar sa a 20 da ya gabata ba. To a taƙaice kasancewan waɗannan kwanakin da suke gaba su ne waɗannan dararrakin, za mu yi bayani insha Allahu kan wato darare goman ƙarshen Ramadan, falalansu da kuma nau'ukan bauta da ake yi a cikinsu, da kuma batun itikafi, har mu zo yin bayani akan zakkar fiddakai da ake kiranta zakatul fitr. Sa'an nan kuma mu zo batun idi da matsalolin da suke da alaƙa da wannan.
Muna masu ambatan hukunce-hukunce da ke cikin haka da kuma ladduban haka ɗin. Takaice daga wannan darasi za mu yi bayani ne kan waɗannan matsalolin. Amma gabanin haka, ‘yar wata juz'iyya, ɗan wani ɓangare da ba mu kammala bayani a kansa ba, wadda ke da alaƙa da abubuwan da suke karya azumi. Lallai a wancan karatun namu mun ambata cewa sa tozali ga mutumin da yake azumi, haka kuma sa magani a ido ga mutumin da ke azumi, ko da kuma da ya sa maganin a cikin ido ya ji maganin a makoshinsa, to duk waɗannan ba sa karya azumi, saboda sa magani a ido baya ɗaukan hukuncin ci da sha, kuma ba shi da ma'anan ci da sha. Don haka ba zai karya azumi ba, ba za a yi kiyasinsa da ci da sha ba. Haka idan da mutum zai ɗiga magani a kunnensa ko ya sa magani a cikin wani rauni har ma ya ji ɗanɗanon wannan magani a maƙogwaronsa, duk wannan bai karya masa azumi ba, saboda dukkansu dai waɗannan ba a ɗaukan su a matsayin ci da sha, kuma ba sa ɗaukan hukunci irin na ci da sha. Akwai wasu mas'alolin wadda su ma dai malamai sun tattauna, sun kuma bayyana cewa waɗannan abubuwan ba sa karya wa mutum azuminsa. Daga cikinsu zauƙut ta'am, wala yuftir bi zauƙit ta'am idza lam yabla'hu. Mutum azuminsa ba zai karye ba idan ya ɗanɗani abinci, matuƙar dai bai haɗiye shi ba. Mace ce take kicin take dafa abinci, sai ta buƙaci ta taɓa ta ɗanɗana a harshenta, shin abubuwan da ta sa na kayan miya sun yi daidai ko akwai abin da ya kaɗan akwai buƙatan ta ƙara? Sai ta sa a bakin harshenta haka, ta ji ɗanɗanon, sai ta tofar da shi. Wannan bai lalata mata azumi ba, matuƙar dai da ta ɗanɗanon ba ta shigar da shi ta haɗiye shi ba. Wala bi shammi tibi wal bukhur, haka al bukhur da at-tib, nau'uka na turare, sawa'un turare da ake fesawa ko turaren da ake kunna masa wuta haka, turaren wuta a kawo shi a ɗaki don ya sa gu ko ɗaki ɗin ƙamshi. Idan mutum ya ji ƙamshinsa, to wannan shi ma baya lalata masa azumi. Haka kuma idan da mutum zai yi kurkuren baki a alwalansa ko shaƙa ruwa a hanci, ko kuma ba ma a cikin alwala ba, haka ya buƙaci ya kurkure bakinsa ko ya shaƙa ruwa a hancin ya face, wannan duk ba zai karya masa azumi ba. Sai dai kuma lokacin da zai yi shaƙar ruwa ana so kada ya kai makura wajen ko da alwala yake, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Laqit ibn Sabira yana cewa baligh filistin shaqi illa an takuna sa'iman. Yana cewa idan ka zo kana alwala, asbighil wudu'a wa khallil bayna al-asabi' wa baligh filistin shaqi illa an takuna sa'iman. Cewa ka kyautata alwalanka, ka tsatsefe tsakanin yatsunka, idan ka zo shaƙar ruwa a hanci ka kai makura, ka ja ruwan da numfashinka, sai dai in har kana azumi, nan kan ana so ka takaita, kar ka ja ruwan da ƙarfi, tsoron kar ya lalata maka azuminka. A taƙaice ɗanɗanon abinci da harshe ko kuma jin ƙamshin turare ko kuma kurkuren baki ko shaƙa ruwa a hanci, matuƙar ba a ja ruwan sosai ba, duk waɗannan ba sa cikin abubuwan da suke warware azumi. Haka kuma yin siwaki da rana, shi ma la yuftiru bisiwaki, bal huwa sunnatun lahu fi awwal an-nahari wa akhirih kal muftirin, liqawlihi sallallahu alaihi wasallam: laula ana shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Sunna ce ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a farkon yini ne, a ƙarshen yini ne, a tsakiyar yini ne, mutum zai iya amfani da asuwakinsa, ya yi siwakinsa. An samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka, kuma ya nuna cewa ba dan kar ya tsananta wa al'ummansa ba, da duk lokacin sallah sai ya umarce su da yin siwaki, wato har lokacin yin sallah na kwanakin Ramadan, kamar sallan asuba, kamar sallan azahar, kamar sallan la'asar, waɗanda ake yin su a yanayi na azumi. Magriba kafin a yi ta an sha ruwa, sallan isha ana yin ta ne ba lokacin period ɗin azumi ba. To dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan kada ya tsananta al'ummansa ba, da ya umurce su umurni na wajibi da su rinka yin siwaki a kowane lokacin sallah, a Ramadan ne ko ba a Ramadan ba, a sallolin da mai azumi yake samun kansa a yanayin azumi a cikinsu ne, ko kuma sallolin da Suke kasancewa bayan an yi buɗe baki. Duk dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu umarni na wajibi. Malam ya ce wa hadha amun fi sa'imin wa ghairihim fi jami'il awqat. An samu wani hadisi kuma daga Amir ibn Rabi'a, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma la uhsi, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa ta yadda ma ba zan iya ƙididdigi sau nawa na gan shi yana aswaki, ya tasawwak wa huwa sa'im, yana siwaki alhali kuma yana azumi. Hadisi ne da malamai suke cewa isnaduhu hasan, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin at-Talkhis al-Habir littafinsa, kuma Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Ahmad sun ruwaito shi. Imam al-Bukhari ya ambace shi a cikin sahihinsa a matsayin hadisi mu'allaq, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, Ibn Hajar shi ma ya ce hadisi ne hasan. A taƙaice wannan bawan Allah ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau ba zai iya ƙididdigewa ba yana yin siwaki alhalin yana azumi. Wata mas'alar kuma wadda ita ma ba ta karya azumi, wadda wato ake so bawa ya yi tsantseni a kanta saboda tana da alaka da aswaki ɗin nan, la yanbaghi li sa'im tathhir asnanihi bil ma'jun. Wato irin makilin da ake yin siwaki da shi, ake wanke baki da shi, tunda dai yana da nufuf, yana iya zarcewa ka ji abin ɗinsa har a makoshi. To idan Ramadan ya yi, kyanta dai mutum in zai yi aswaki, ya yi aswakinsa da ice, ko kuma in zai yi aswaki da shi makilin ɗin, ya yi amfani da shi kafin lokacin sahur ya ƙare, wato dab da asuba ko kuma bayan magriba. Shi zai zama kenan kar a yi amfani da shi a tsakiyar yini, saboda li'anna lahu nufuzan qawiyyan, yana da ƙarfin da zaka ji kamar har ya shiga cikinka. Wa yukhsha an yatasarraba ma'a riqihi, kuma ana tsoron dan wannan zaki zaki ya tafi tare da yawunsa ila jawfi, ya shiga cikinsa. Wa fi siwaki ghunyatun anhu, tunda muna da icen siwaki kusan wannan ya ishe mu, ya wadatar. To sai kuma wata mas'ala, shin ya halatta mai azumi ya yi kaman wanka don ya sassauta zafin da ya dame shi? Ana matsanancin zafi, sai wanka da zai jika jikinsa gaba ɗaya da maƙogoronsa ta waje, da kuma ya sa ruwa ma ta bakin, amma ya fitar ba wai ya sha ba. Wa yajuzu lisa'im an yaf'ala ma yukhaffif anhu shiddat al-harri wal 'atash katabarrud bil ma'i wa nahwi. Yayi wanka da ruwan sanyi a lokacin zafi, wannan ya halatta. Saboda lima ruwiya an ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam annahum qalu ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil uraj yasubbu al-ma'a ala rasihi wa huwa sa'imun min al-'atash aw qala min al-har. Shi wannan bawan Allah yake cewa hadisin Imam Abi Dawud da kuma Ahmad da Malik, kuma hadisi ne ingantacce, yake ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani guri ake kiransa Uraj, yana zuba ruwa akan kansa alhalin yana azumi. Me yasa yake yin haka? Min al-atash aw min al-har, saboda kishi da yake ji sai ta zuba ruwa a kansa don ya sassauta zafin da yake abin ɗinsa na kishi, ko kuma saboda matsanancin zafi da ake ciki don ya sassauta yanayin wa kansa sai ya zama yana jika jikinsa. An samu kuma Ibn Umar wa balla Ibn Umar radiyallahu anhuma thawban, Ibn Umar wata ran ya jika wata tufa, fa alqahu ala nafsihi, sai ya yafa shi akan kansa wa huwa sa'im, don ya sanya wa kansa wato zafi da yake ji da gumi da sauransu. Wa kana li Anas ibn Malik radiyallahu an hajarun manqurun yushbihu al-hawd, idha wajada al-harra wa huwa sa'imun nazala fihi wa ka'annahu wallahu a'lam mamlu'un ma'a. A taƙaice Anas dan Malik ya kasance yana da hajar manqur yushbihu al-hawd, yana da wani dutse da aka fafake shi, hajar manqur, an yi nuqra an fafake shi har yayi kama da kaman baho babba na wanka kenan. Idan Anas ya ji matsanancin zafi sai ya shiga cikin wannan bab na wankan nasa, kuma abin yana cike da ruwa, sai ya yi wankansa. Hassanul Basri yake ce la ba'sa bil madmadati wat tabarrudi lis-sa'im, ba laifi mai azumi ya wato kurkuri bakinsa ko kuma ya yi wankan jin sanyi. Wankan jin sanyi duk waɗannan wasu abubuwa ne da ba sa lalata wa mutum azuminsa.
Na ambace su don mu ƙara gane me ke ɓata azumi baya ɓatawa, bayan ambato abubuwan da suke ɓata azumi ɗin, don ya zama in ka ga mutum yana aiki da wannan kusan ba shi da matsala, saboda fahimtar addinin Allah ka gane menene ke da matsala, menene ba shi da matsala, menene ke lalata ibada, menene ba shi lalata ibada. Ana yin bayani ne a kansa, ana fahimtar da mutane ne wannan liya'budullaha ala basiratin, domin su bautawa Allah kan basira da sani da ilimi, saboda waɗanda suke da sani suka san menene fari, menene baki, menene Allah yake so, menene Allah baya so, ba sa daidaita da waɗanda ba su da sani. Jahilai da masu ilimi ba su taɓa zama daidai ba, kuma duk mutumin da Allah ya nufe shi da wani alheri to zai fahimtar da shi addini. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu addininsa. ‘Yan uwa, kafin dai na fara faɗan falala na goman ƙarshe da nace zan yi magana a kansa a ƙarshen wannan darasi, lallai akwai abin da ake kiransu makruhatu siyam, abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata su alhalin yana azumi din. Wasu mun ji su a baya, to amma dai dan mu ji na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu haka cikin namba, dai mu ce abubuwan da ba a so mai azumi ya aikata su. Na farko, almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq. Ga mutumin da ke azumi ba a so ya kai makura wajen kurkuren baki ko kuma shaƙa ruwa a hanci, tsoron kar ya sulale ya shiga cikin bakinsa ya zama ya sha ruwa kenan, ko kuma ya sulale ta hancin nasa ya zama ya sha ruwan ta hanci. Don haka wannan yana cikin abubuwa makruhai ga mutum mai azumi. Na biyu, alqublatu liman tuharriku shahawata, sumbantan mace ga mutumin da ya tabbata in yi hakan zai karkada masa sha'awansa. Wa kana mimman la ya'manu ala nafsihi, kuma yana tsoracewa kansa cewa in yi hakan zai iya kai shi zuwa ga fitan mani ko kuma ya zuwa ga saduwa da matar tasa. Wannan shi ma in dai ya san zai jijjiga masa sha'awansa, to lallai makruhi ne ya aikata haka, saboda tsoron kar ya lalata azuminsa. Amma kamar yadda muka yi bayani a baya, in ba matsala, ya san cewa ba zai jiga masa sha'awansa ba dan ya sumbanci matarsa, ba matsala. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambayi Aisha cewa, an tambaye shi, shin mai azumi zai iya sumbantan mace? Shikenan sai ya nuna cewa a tambayi matarsa. Daga ƙarshe aka tambaye ta, take cewa ya kasance yana yin haka kuma ba komi. Aisha radiyallahu anha ta ce yana sumbantar matansa alhalin yana azumi, sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kowa riƙe sha'awarsa. To haka yana daga cikin abubuwan da ba a so, bal'un nukhama, mutum ya haɗiye kaki, kaki ya taru masa a wuyansa. In yayi abin da ake so shine ya fitar da shi ya zubar, kar ya ce ai sashi ne na yawunsa kawai ya haɗiye shi. Yana cikin makruhi, li anna zalika yasul ila al-jawfi wa yataqawwa bihi, kuma zai karfafe shi ila janibi al-istiqdhar. Sa'annan kuma abu ne na Dauda Dauda, mutum ya tara kaki ya kako shi sai kuma ya shanye shi. Lallai wannan abu ne mummuna wadda akwai kazanta ciki, ina kuma cutarwa. Sa'an nan ɗanɗanon abinci in ba buƙata, shi ma wannan ba a so. Zawqu ta'am li ghairi al-haja fa in kana muhtaja ila dhalik, idan akwai buƙata dan aji abin ɗinsa to ba iskali, kamar mai dafa abinci ya kuna tabbakan yahtaju li zawqi milhihi, ya ji dan gishir gishirin abin ɗin shin yayi daidai ko yayi kaɗan ko akwai buƙata a ƙara ruwa saboda gishirin yayi yawa da sauransu. Irin wannan fala ba'as ma al-hadar min wusuli shay'in min dhalika ila halqihi, sai dai dole ya kiyaye kar wani abu ya shige masa maƙogoronsa ko makoshinsa. To bayan wannan mas'ala da za mu fara bayani akan ta kasancewan goman ƙarshe, shine falalan su kwanaki goman ƙarshen Ramadan. Lallai yan uwana, ya kamata mu sani cewa kwanaki goman ƙarshen da suke Ramadan kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne masu alkhairi, kwanaki ne da Allah ya yi tanadin ladaddaki masu yawa ga aiki kaɗan. Su waɗannan kwanakin fi hal fada'ilul mashhura, su ne fa suka zo da falaloli shahararru wadda ayoyi kamar suratu Alqadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, da ayoyi suka zo suke bayanin waɗannan kwanaki 10 ɗin ko kuma wasu daga cikinsu. Sa'an nan waɗannan kwanakin suna da alkhasa'is al'azima, suna da wasu Abubuwa da Allah ya keɓance waɗannan kwanaki 10n ƙarshen Ramadan akan kwanaki 10n farko ko kwanaki 10n tsakiya. Don haka in Allah ya sa Ramadan ya zo maka har ka wuce kwana 10 ka kai kwana 20, to ana neman ka ƙara zage damtse, ka ƙara ibada, ka ƙara neman ladan Allah, ka ƙara tsayuwa sosai domin bauta wa Allah, don ka dace da abubuwan da Allah ya keɓance kwana 10 ɗin nan na ƙarshe na alkhairori. Ya ku jama'a, famin khasa'isi hadhihi al-ashr al-mubaraka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu bil amali fiha akthar min ghayriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a waɗannan kwanaki 10 yakan ƙara ƙwazo, yakan ƙara zagewa, yakan ƙara ɗamara wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala fiye da yadda yake yi a goman farko ko goman tsakiya. Takaici kwanaki 10 nan kwanaki ne na ibada. Jama'a, mu ƙara niyya. Wasu daga cikin jama'a sai waɗannan kwanakin sun zo ko ƙarshe-ƙarshen Ramadan sai ga mutum ya yi kasala, ya gaji, wadda kuma a cikin waɗannan kwanakin ake so ya ƙara zage damtse. Aisha radiyallahu anha ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kwanaki 10 ƙarshen Ramadan suka shiga yana ƙara ƙoƙari a cikin su, yana ƙara bautawa Allah subhanahu wa ta'ala irin ƙoƙarin da baya yin sa a sauran kwanakin Ramadan ɗin. Don haka abin da ake nema a wajena, abin da ake nema a wajenka shine mu ƙara zage damtse a waɗannan kwanaki. An samu dai daga Aisha kuma duta ce, wannan hadisin farko Imam Muslim ya rawaito shi 1175. Wani hadisin kuma na Aisha ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zara. Idan goman ƙarshen nan suka shiga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tamke, ya ƙara janjame, ya ƙara ɗaure kwarjallensa, ya ƙara shiri, ya ƙara zabura, ya ƙara tanadi, ya ƙara tsayuwa sosai. Wa ahya lailahu, sai ya raya darensa gaba ɗaya. Daren gaba ɗaya da farkon zuwa ƙarshe raya shi yake da bauta. A sauran kwanakin yakan yi bacci, ya yi bauta, ya yi sallah, ya yi karatun ƙur'ani. To amma idan goman ƙarshe suka shiga, wa ahya lailahu, sai ya raya darensa gaba ɗaya da wannan bautan ko da wancan. Abu na gaba, wa aiqadha ahlahu, sai kuma ya tayar da iyalansa don su ma su mori garaɓasar da ake samu, don su ma su samu ladan da bayin Allah suke samu a waɗannan kwanaki ɗin. Wani hadisin dai, shi wani hadisi da na karanta, Bukhari da Muslim, Bukhari 1920, Muslim 1174. Wani hadisin kuma du na Aisha radiyallahu anha wadda Imam Ahmad ya ruwaito shi, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhlitu al-20 bi salatin wa naumin. Kwanaki 20 din farko na Ramadan, kwanaki 20 din Ramadan na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan cakuɗa tsakanin sallah da barci, wato a dare zai yi bacci, zai yi sallah, zai yi bacci, zai yi sallah, haka yake yi. Fa idza kana al-ashru shammara wa shadda al-mi'zar, idan goman ƙarshe ya shigo to a nan kan fa sai ya ƙara zabura, sai ya ƙara tsayuwa, sai ya ƙara ninninka bautansa, ya zama baya barci, kamar yadda hadisin da ya gabata yake ishara zuwa ga haka. Hadisan Aisha guda uku nan da muka ambata dukkansu dalili ne da suke nuna falalan waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara ƙwazo da ibada a cikinsu fiye da yadda yake a wasunsu. Wannan kuma ya game wato ijtihadinsa a cikin nau'ukan biyayya wa Allah gaba ɗaya. Ta ɓangaren sallah ne sai ya ƙara sallan dare, ya ƙara tsayuwa, dogon tsayuwa a cikinsu. Da ɓangaren karatun Alƙur'ani, karatun ƙur'aninsa sai ya ƙaru, kamar yadda hadisin sai yake nunawa cewa mala'ika Jibrilu ya kasance yakan zo masa sau ɗaya a Ramadan su yi mudarasan Alƙur'ani. A shekarar da ajalinsa ya zo sai ya zama ya zo masa sau biyu, sai ya ƙara karatun Alƙur'ani. A taƙaice sai da suka sauke Ƙur'ani sau biyu maimakon yadda suka saba sauke shi sau ɗaya. To a taƙaice ɓangaren sallah da ɓangaren karatun Alƙur'ani da ɓangaren zikiri da kuma sadaka Da shayar da wadda ya azumi da wani waɗannan bautan duk ana neman mutum ya ƙaƙƙara su in Allah ya kai shi goman ƙarshe ɗin. Wali annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi laylahu bil qiyami wal qira'ati wa dhikri bi qalbihi wa lisanihi wa jawarihi li sharafi hadhihi al-layali wa talaba lailatul qadr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raya waɗannan dararraki ɗin, yayi tsayuwan dare, yayi karatun alqur'ani, yayi zikiri, zikirin kuma da zuciyansa da harshensa da kuma gabansa. Yana yin haka ne saboda sharaf na waɗannan dararen, daraja da matsayi da girman waɗannan dararen. Haka kuma yana neman Allah ya datar da shi da daren da ake kiranta Lailatul Qadr, allati man qamaha imanan wa ihtisaban, wadda tana cikin goman ƙarshe ɗin, wadda ya tsaya a cikin Lailatul Qadr, ghufira aw ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wa zahiru hadha alhadith annahu sallallahu alaihi wasallam yuhyi al-layla kullahu fi ibadati rabbih min adh-dhikri wal qira'ati was salati wal isti'dad li dhalika was suhuri wa ghayriha. A taƙaice zahirin waɗancan hadisin yana nuna daren gaba ɗaya bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sa. Wa bi hadha yahsul al-jam' bainahu wa bain ma fi sahih Muslim an Aisha radiyallahu anha annaha qalat ma a'lamuhu sallallahu alaihi wasallam qama laylatan hatta as-sabah. لأن إحياء الليل الثابت في العشر يكون بالقيام وغيره من أنواع العبادة. Aisha radiyallahu anha tace bata taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a darensa tun farkon dare har ƙarshen sa, ya raya wannan daren da sallah tun farkon sa har ƙarshe ba, da sallah kadai. Haka ya zo cikin Sahih Muslim. To sai ga waɗancan hadisan kuma suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya daren da ibada. To malamai suke cewa abin da ya faru shine waɗannan ya yi sallah, ya yi karatun ƙur'ani, ya yi zikiri, ya yi kaza, da haka ya raya daren tun da farkonsa har ƙarshensa. A taƙaice dai bai yi bacci ba. Ita kuma abin ta faɗa wancan shine a ce da sallah ne kaɗai tun farkon dare har ƙarshen dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya dare, ba taɓa ganin sa yayi haka ba. Sai ya zama kenan a Ramadan ko goman ƙarshen Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan raya darensa ne ta hanyar sallah, ta hanyar karatun Alƙur'ani, ta hanyar zikiri, ta hanyar nau'ukan bauta. To dai banda wannan matsalan, lallai hadisai ko abin da ke nuna cewa dararen nan suna da fa'ida, suna da falla, shine kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tayar da iyalansa a cikin waɗannan dararen. Zai tayar da su duk a mori waɗannan dararen, a fa'idanta da abubuwan da Allah ya tanada na alkhairi. Kasancewan lokaci ya ƙure jama'a, za mu tsaya a nan. In mun zo darasi na gaba za mu ɗan yi ishara zuwa ga wasu daga cikin falalan wato su waɗannan darare guda 10. Sa'an nan kuma sai mu yi bayani kan abubuwan da ake yi na bauta a cikinsu. Sa'an nan mu ware Lailatul Qadr da bayani gamsasshe, sai kuma sauran mas'aloli wadda su kuma suna da alaƙa da su zakatul fitr, da ƙarshe kuma mu yi bayani akan idi da kuma azumin muka na nafila wadda ya kamata mutum bayan Ramadan ya ƙare a ce yana yin su. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya jama'a. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.